إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran manya-manyan malumma na da ke ƙarƙashin ƙungiyar nan na Majma'u Shabab Tijaniya baki ɗaya. Hadaran malamina kuma babban yayana shine Malam Habibu Sharif, na tare da shi malamina yayana Malam Baba wanda ya karanta muna jami'a, haka ga yayana Malam Razaku da sauran manyan nan da hali ba zai bayi gare ni in kama kowa da sunan shi ba. Hadaran zawaya waɗanda suka yi tarayya da mu a cikin wannan zama mai albarka, hadaran iyaye na maza da mata da yan uwaye na almajirai, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko mu ce wani abu, dukkan ma'asir kyawawan sunaye da malam ya faɗi kyautata zato ne, to Allah sa mu kamantu da abin da aka faɗi, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Almajirai muke har wa yau muna cikin sussukan karatu. Ko ka shiga kan maudu'i na, a cikin maudu'in babban malami na Fadilatu Shaykh Muhammad Nazir Imam ya yi wani magana, ka a zo a hau kan mimbari a ce a nan mun ce Shehu Ibrahim ya zama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A fahimci da yake ba larabci yayi ba, inda larabci ne akwai abin da malamin balaga ke ce ma tashbihul baligh. Tashbihul baligh shine ka kamanta abu da abu amma she ka ɗauke adatu tashbih. Shi ma da yayi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya san annabi, jima'a shi ya zauna da annabi, shi ya kaza da annabi har ya zamo kamar annabi. Shi ma da ya cire kamar shi yasa ba malam na nufi Shehu Ibrahim ya zamo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma malam kenan. Don martaba na nubuwa, ka ji akidar mu ɗan ɗarika Tijani kan martabar nubuwa. Shehu Nazifi na cewa fa ma na shakka li maktumu madraka anbiya walau zarratun minha la zaba tabaddati. Shehu Tijani shine iyakan ruwan abin, ko shi Shehu Tijani bai shaci kanshin abin da annabawa suka shaka ba. She ce ko da kwatancin kwayan jan kiyashi na martabar nubuwa zai sauka kan Shehu Tijani, to da ya narke, balle Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim kuwa hasanatun ne min hasanati shi Ahmad Tijani. Don haka ba manufan malam kenan ba, tashbihul baligh yayi ya fidda adatu tashbih. Allah ya saka mai da alkhairi. An ce mu zance kan tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani rana Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu suna zaune tare da ma'aiki a fada, shi ya kura wa annabi ido, yana kallon manzon Allah matukan kallo har annabi ya gane wani ne yake kallo. Jin sai Sayyidina Abubakar ya kasa ɓoye abin da ke cikin ransa, shi ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuftu fi anha'i al-arab kulliha falam ara mithlaka. Na yawo a duniyar Larabawa baki ɗaya, na zauna da manyan mutane, amma tun da nake ban taba ganin mutum irin ka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a wurin gaskiya, ban taba ganin irin ka ba a wurin kiyaye amana, ban taba ganin irin ka ba a wurin adalci da son zaman lafiya. Faman addabaka ya Rasulullahi.
Ka gaya mana ina ka samu naka reno, wa ya train ka? Ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na Allah shi ya rene ni kuma ya kyautata reno. Don haka ya kashe baba tun annabi na cikin ciki, saboda yaro duka Maulana ga Ibn Harka na cewa wai Allah sa shugaban kasan garin ku in ya buga yaro, she ce mai shin nan shugaban kasan nan na jin gaya ma babana. Shi Allah ya kashe uban tun annabi na cikin ciki saboda ya kubuta da wannan hali na jahiliya. Yanzu annabi bai da wanda zai samu wani reno gunsa sai Allah. Allah shi ya rene ni kuma ya kyautata renona. Don haka yana daga cikin addu'ar annabi da yake cewa Allahumma kad ahsanta khalqi fa ahsin khulqi. Allah, hakikan ka kyautata halitta na, ni annabi na san ina da kyau. Allah ka gyara tabi'a kamar yadda ka kyautata halitta. Annabi kyakkyawa ne sallallahu alaihi wasallama. Sai dina Ali ya zauna da manzon Allah wasu mintoci kare shi ya tashi ya fita. Da ya komo zuwa anjima, shi kuma yana kallon ma'aiki ya ce, ya Rasulullahi, ka ga kallon da nake maka? Annabi ya ce, me yasa kake kallo na? Ya ce, wallahi da su da na zauna da kai na fita, da na komo she na ga kyanka a yanzu ya fi lokacin da na zauna na tashi na fita. Kyan shi karuwa yake yi a cikin kowane lokaci. Kan haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam roki Allah, yanda ka kyautata halitta na, ke kyautata tabi'a. Kuma annabi ya ce a hadisi, man sa'atu khulquhu faqad azaba nafsahu. Duk wanda tabi'unsa ya lalace, to ka ba kanka azaba, kana punishment kanka in tabi'unka bai da kyau. Wannan ko baya bayyana gare ka. In mutum tabi'unka ya lalace, ana magana baka ji, baka tabi'antuwa da tabi'a mai kyau, akwai ranarka. Hatta aure kai wasa shi ya wuyata. Kowane gida an karkabe in tabi'un ba kyau. Don haka annabi ya ce duk wanda tabi'unsa bai da kyau, to ya ba kan shi azaba. Don haka mu kyautata tabi'u, sa'an nan kuma mu koyi da tabi'un nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi na Aisha, Allah kara mata yarda, ya tabi'un manzon Allah yake? Da da a yi tambayar, matan annabi na da yawa, she ba a tambayi kowa ba, she na Aisha. Dalili kuwa shine a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi sani ya annabi yake kamar na Aisha. Abin da ya sa ta fi kowa sanin annabi, saboda annabin kuma cikin matan shi ba wanda annabi ya fi karkata zuwa gare ta kamar na Aisha. Annabi ya fi son ta kuma ya fi karkata zuwa gare ta. Wannan kuwa in mutum ka ajiye mata suka fi biyu uku, she ka fi karkata zuwa ga ɗaya ga wani annabi, zalunci ne kuma Allah ya kama ka. Amma ga annabi daidai ne. Da muka ce ya fi karkata zuwa ga Nana Aisha, ga annabi ba zalunci ba ne, daidai ne shi. Amma in kai wani annabi ne ka ajiye mata ka fi karkata zuwa ga ɗaya akan sauran, za ka tashi lahira ka gan kwashi kamar yadda ka karkata a duniya zuwa ga ɗaya daga cikin matattakinka. Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, turji ilayka man tasha'u wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Kai kada Allah yayi ma wannan cikin matanka wanda ba ranan kwananta ba ne, in ka ga dama ka jawo ta ka shiga da ita daidai ne, ko da ba ranan kwananta ba ne. Wanda kuma ranan kwananta ne, in ka ga dama ka nisance ta, ba ka da laifi. Wanda khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kade Allah ya ba wannan dama kuma bayan mu'mini. Da shaka ce ma mai tambaya, kana tukulkubu alquran alkarim, tabi'an manzon Allah shine Alkur'ani mai girma.
عطر اللهم قبره الكريم في الشفيع من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ta ce tabi'ansa shine Alkur'ani mai girma. Wato kana so ka sanya annabi yake, bincike Alkur'ani, za ka ga irin tabi'antuwa da Allah subhanahu wa ta'ala da renon da Allah ya ba annabi. To mu koma Qur'ani, ina Allah ya ba manzon Allah reno? In mun koma cikin Suratul A'raf kan aya 199, za ka ji Allah na ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan ma'anan addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah na ce mai: khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da aka maka ka riƙe rangwame. Allah ya san an bata mai rai, Allah ya san an taba manzonsa, shi Allah ya ce duk abin da aka maka na laifi, ya Rasulullahi, ka yafi. Kuma ka zama mai horo da kyakkyawan aiki, kakka yadda ka hori mutane da mugun aiki, kakka yadda a fita da sunanka a je a yi barna. Da nake karanta wannan aya, kaka yadda a fita da sunanka a je a yi barna, sai na tuna da wani hikayen da Maulanmu Za'imul Harkatin Tijaniya radiyallahu ta'ala anhu yake ba mu na kakanmu Malam Alhaji Harun kan ma'anar wanga aya. Wai an taɓa yin wani wa'azi ne, shi aka zagi Malam Alhaji Harun radiyallahu ta'ala anhu, aka mai zagi wanda suke masu zafi. Da masoya suka ji wanga abu ransu ya bata, she suka yi gayya suka zo gidan Malam Alhaji Haruna suka koro mai ga abin da aka yi, amma muna son mu je mu sha maka fansa, za mu je mu rama. She malam ya ce ma masoya, wai sai ya jawo akwati ƙarƙashin gado, ya ce yana buƙatar kowane ɗaya da suka zo daga kowa ya cire ran shi ya bashi ya ajiye mai cikin akwatin ga, in ka te kai faɗan nan ka komo lafiya ba a kashe ka ba, komi bai same ka ba, ka zo ka doki ranka ka te gida. Shi ga masoya ana kuka gaban malam. Kaga wannan suke kamanta kyawawan tabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na ji a bakin malam, ina nufin Za'imul Haraka, yana ba mu labarin an yau kan Malam Alhaji Haruna kan kyawawan tabi'u, ba karantawa ba, ka a gan shi a aikace. Wai akwai wani malami a garin nan yana iya sai ya samu wasiƙa ya zana cin mutunci ya bayar, ya ce a kawo a ba Malam Alhaji Haruna. In Malam Alhaji Haruna ya karbi wasiƙan ya buɗe ya ga zagi kuma daga malam wani, ka ji. Sai Malam Alhaji Haruna ya sa hannu aljihu ya cire kuɗi ya sa cikin wasiƙar ya ce a kai a ba malami. An aiko mai zagi ya ba da kuɗi. Waɗanda suke kamantuwa da tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, ka kauda kai ga barin wautan wawa in ya maka, kakkarama in ka rama kun zama ɗaya. Wani ya ce ya Allah ya ce a rama cikin Qur'ani. Duk mai son ramawa gaban farkon yake karanta shi na ƙarshe, inda Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, in an muku kurama, in ji Allah. In an maka kada za ka yi yin hankuri, in ji Allah, wai karama. Amma she yayi maramuwan sharati, she ce bi misli, inda magana yake kenan, karama daidai ga yadda aka maka. Bi ma'ana in na doki dutse na jefi wurin kiran idonka ta gefen ga, kai ma in da ka doki dutsen ka jefe ni, ya samu tabga wurin kiran idona, kai ya kawo kai ya rage, ba ka iya. In kai tunani ramuwan ne Allah bai so ka zama mai yafewa. Shi yasa shi ka wanda ke son ramawa shi ya saya nan, amma shi yana manta gaba Shine mafi alheri gare ka. Da haka ya faru wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan sayyidina Hamza. Ya zo ya tadda ga sayyidina Hamza kwance, an kashe sayyidina Hamza, an fasa ƙirjin wanda ta bar aka kashe shi, ta cire hantan sayyidina Hamza ta sa cikin baki ta tauna don haushi. An yanka hancin sayyidina Hamza, an baka gawan shi. Annabi da ya zo ya bullo kan gawan Hamza, shi ma'aiki na kuka. Ran manzo Allah ya bata, har annabi ya yi rantsuwa ya ce wallahi kanka Hamza she na kashe kafurai daidai 70. Allah ya ce ya Rasulullahi, in ka rama rama yanda aka maka ɗaya aka kashe ka kashe ɗaya, amma inda za ka yi hankuri da shi ne mafi alheri. She annabi ya ce na zaɓi abin da Allah ya fi so, shi ne hankuri. Da manzon Allah ya yi hankuri, an ci riba biyu. Riban farko, haka duk mai hankuri, duk abin da aka maka in kai hankuri, alkawali ne na Allah, inna Allah ma'as sabirin, taimakon Allah na tare da mai hankuri. Amma me ke damun mu? Kulikal insanu ajula, an halicci mutum da son sauri. Riba biyu da aka ci da annabi ya hankuri, na farko, wanda ta bar aka kashe sayyidina Hamza ita ce Hindu. Ran da ta zo karɓar musulunci a gaban manzon Allah, can wani sura Allah na cewa idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihinna la tarji'uhunna ila al-kuffar wa la tumsikuhunna bi isri al-kawafir. Wa'anda mata da su Allah yake suka zo karɓar musulunci, Allah ce ku kore su, ku jarabce su ku gani, in lalle kuwa imani da Allah da manzonsa ya fito da su Makka, to ku anshe su. La tarji'uhunna ila al-kuffar, kan ku kore su su koma wurin mazajen su kafirai. Shi yasa waɗanda matan da suka bar Makka suka zo karɓar musulunci wurin Annabi, Hindu da kaiwa gabar na tana ciki. Kaga ashe yau ta kawo kanta ko? Mutum ya maka barna, she ya gudu, she ya kawo kanshi, kana da iko duk abin da za ka mai kamar. Amma mu duba tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wani wani bai iya yafewa ba, shi da dan uwan shi da aka haife su cikin shi guda, ya kama dan uwan shi ya kulle saboda wani abin duniya. Kuma ka ji wani ni in ka mini kana zace na bari, ina neman sa'an ka ne, to Allah sake ka haka kake. Manzo Allah da Hindu ta zo karɓar musulunci a gabansa, she ta sako mayafinta tana rufe idonta tana jin kunya. She manzon Allah ya ce wa kiga ke saki mayafinta? Aka ce wannan Hindu ce. Manzon Allah ya ce Hindu a gidana? Aka ce eh, me ya kawo ki? Aka ce ta zo karɓar musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ce mata, manzon Allah ya gaya mata ce Hindu, daga mayafin kan fuskar, na rantsi da ubangijin da ya aiko ni da manzanci, shiga musuluncinki a yau shi ne mafi farin ciki gare ni da abin da ya faru kan Hamza.
اللهم قبره الكريم يا في الشر من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Annabi ya yafe mata, rai fa ta kashe, annabi ya yafe mata. Wanda ya kashe Hamza shi ne Wahshi, shi ma ya karɓi musulunci. Amma manzon Allah sai ya ce mai sallallahu alaihi wasallam, da Washi ya musulunta, wai manzon Allah ya ce wa Washi, in ana zaune fada na ka rinka zama baya, ban buƙatar ina ganin ka gaba, don ko tunawa ban son in rinka tunawa in na ga fuskar ka. Don haka wannan shine nukta na farko, hankulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, tabi'a uku za mu kawo mu aje abin magana. Yana daga cikin tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adalci.
To ba a samun zaman lafiya. Amma in aka doki hakki aka ba wanda ya cancanta, za a samu yadda ake so. Manzo Allah da ɗabi'arsa adalci, yana cewa Allah ya umarce ni da yin adalci firwida wal gadab. A cikin halin yarda in yi adalci, a cikin halin wushi ka yi adalci. Qur'ani na ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ka bar kiyayya da gaba da ke tsakanin kai da wani ya hana ka faɗin zance na adalci, kamar yadda muke faɗi. She ka ji ga waɗanda siyasa ya dame su kenan, she ka ji ana cewa fati kaza fati kaza, tun da ta hau ba abin da ta yi, karya kake. Ba abin da fati kaza suka yi tun da suka hau har suka sauka ba su yi magana komai ba. A kai ma ka suka kai adalci da cikin magana. Ko da ba fatin ka ba ne, ba ka ra'ayin wannan fatin, abin da ta yi mai kyau ka faɗa, sa'an nan ka fito da akidarka. Kai adalci a wurin magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin adalcinsa, hatta a tsakanin matan aurensa ya iya ya tabbatar da adalci, shi aka samu zaman lafiya gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kai in zai yi tafiya yana kuri'a tsakanin matayen, kamar misali takada ne zai rubuta, misali wannan azana tafiya, wannan azana zaman gida, wannan azana tafiya, wannan azana zaman gida. To cikin matan ke da kika ɗauki tafiya da ke za ta an yi azana tafiya ɗaya, zaman gida, zaman gida, zaman gida, kamar takwas, ai na san misali tara ne. To cikin matayen ke ne ka ɗauki tafiya da ke za a, ke ne ka ɗauki zaman gida, ku she ku zauna gida ku jira shi ya te ya komo. Haka in ya sayo abu kasuwa ya kawo gida, sai ya ajiye tsakanin matayen nan ya raba, ya ce kowa ya zo ya cire. In kowa ya cire nashi ya tafi, sai manzon Allah ce Allahumma hadha kismi, Allah wannan rabo na kenan, in na yi daidai Allah ka kare daidaita ni, in na yi kuskure Allah ka yafe ni. Adalci tsakanin mataye, wannan tabi'a ne ya cikin tabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da annabi ya kan adalci. Akwai wata mace da ake kiranta Imratul Khuzaimiyya, Bakuraisha ce, an kamo ta da sata. Wanda ya sata ko hukuncinsa a yanke hannunsa. Gashi ko a cikin Makka ba taɓa yanka hannun mace ba. She mace farkon macen da za a yanka hannunta ta zama Bakuraisha, she Quraishawa suka ga wannan abin kunya ne gare su, ya kamata su shiga su nemi wani ceto cikin wannan hukunci. Amma kowa na tsoron ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi aka ce ai ba wanda annabi ke jin nauyinsa yake son zancensa kamar Usama. A tura Usama ya je ya nemi wannan ceto, in an tura shi an samu dace. Malam mai ishirin na ce muna wa man qaddama al mahbuba ay kana bil lujhi. In kana neman abu to tura wanda ake so, an dace. Sha Usama ya zo, Usama ko ya tabbatar manzon Allah na son shi. Ya ce ya Rasulullahi, annabi ce lafiya? Ya ce ya Rasulullahi, muna neman ceto ne a cikin mace nan da ta yi sata, hukuncin yanke hannun nan annabi a yafe mata. Usama wai ban kare magana ba, she na ga alamar jijiya ya saya kan goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga alamar idanuwan annabi ya kadu ya ja, fatan shi kuma ga alamar jini na kwance ciki. Usama ya ce she na tashi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ma zulumin me zai sauka kaina. Marance an gama sallar magariba, shi manzon Allah ya kan minbar ya ce ya ayyuhan nas, innama ahlaka alladhina min qablikum kanu idza saraka fihim ad-da'if, wa min riwaya ya ce la'if, aqamu alayhi hadd Allah, wa idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ولو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها.
Ya ce, he, bari gaya muku ya ku jama'a, abin da ya hallakar da al'umman jiya sun kasance in mai gata ya yi laifi shi a rabu da shi. Shi ne da dangi. In mai gata ya yi laifi shi a kare shi. Amma in dangin bodiya misali, mara gata in ya yi laifi yanzu yanzu shi a kama shi a yanke hannun a mai hukunci. Ko a nan wanda kaga ya daɗe sarka, akwai laifi ba laifin sarka ba ne, amma me shi na sarka. Wani kuma na laifin da ya kamata ya yi shi ya yi iyakar rayuwar shi sarka, amma ka abin shi waje. Annabi ya ce na rantse da Allah ba ita ba da ƴana Fatima, kun san yadda nake son ta. Annabi na son ta ƙwarai har ya kai yana daga cikin lakabin da annabi ke kiranta in ya ga Fatima ta mugun kamar da manzon Allah. In tana saye in ba ta juyo ba ka ce annabi ne, saboda a wurin faɗi yadda manzon Allah yake sayayye haka take. Shi annabi na kiranta ummu abiha, haka manzon Allah ke mata lakabi umman babanta. Yace kun san yadda nake son ta, to wallahi da ita ta yi sata aka kawo ta gabana, ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da na yanke hannunta. Adalci kenan. Ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da na yanke hannunta. To saboda shi abin da muke buƙata zuwa gare mu in muka zo wurin taro haka aka karanta ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi ƙoƙari mu siffantu da irin waɗannan ɗabi'u. Ko da ɗaya ne ka tashi ka tafi da shi gida, to an ci riba. Abinda zan ajiye ƙarshe, lokaci na ya kai. An yi zaɓe an kare, Allah ya yi abin da yake so. Allah na cewa cikin hadisul qudsi, bawa na turidu wa uridu wa la yakunu illa ma urid, fa in sallamtani fi ma urid a'tituka ma turid, wa in naza'tani fi ma uridu ata'abtuka fi ma turidu, thumma la yakunu illa ma urid. Kana da wanda kake so, ni ma ina da abin da na tabbata. In ji Allah. In ka mika wuya a cikin abin da ni Allah na tabbatar, to na maka abin da kake so wani rana. Amma na tabbatar da hukunci, she ka ce don me, to na gajiyar da kai a cikin abin da kake so, kuma ba abin da zai tabbata she wanda ni Allah nake so. Dan shi abin da ya rage mana, Allah ya tun hukunci, ya ba wanda ya ba, mu taya shi kyakkyawan addu'a, Allah ya jagora gana duka ya muna sani. Amma ba da shi kalma mai kyau ya yi mu gani. La, in abin nan ya rikice kana ciki, shi yasa ka yi addu'ar kirki, shi alherin nan